Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa musibata, wa musibata. Ina so in taya Ahlul Baiti jaje da ta'aziyya na rashin babban masoyi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ina taya gabaki ɗayan al'umman musulmi na faɗin duniya ta'aziyya na rashin babban masoyi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Magana ta gaskiya, duniya ta yi rashin da bata taɓa irinsa ba a ranar 28 ga watan Safar. A ranar 28 ga watan Safar wahayi ya daina sauka. Daga wannan rana yau duniya babu Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ta haɗu da musiba wanda bata taɓa haɗuwa da irinsa ba kafin zuwan wannan rana. Duniya ta rasa wani kalan halitta wanda bata taɓa rasa irinsa ba sai a irin wannan rana. Wannan rana, magana ta gaskiya, rana ce ta baƙin ciki ba a gurin ‘yan Shi'a ba, a gurin dukkanin wani wanda yake jin shi musulmi ne. Rana ce ta baƙin cikinsa, rana ce ta ƙuncinsa, kuma rana ce ta damuwa. Sai abin da da yawan mutane ba su sani ba, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba mutuwa ya yi haka kawai ba, shahada ya yi. Ita kuma shahada ana kashe mutum ne kenan. Tambaya: Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan kashe shi aka yi? Amsa: haka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba haka kawai ya yi cuta ya bar duniya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai a duniyan nan an samu tsinannu, la'anannu, wa'inda ba su da albarka farkonsu da ƙarshensu, wa'inda ba za su taɓa albarka ba farkonsu da ƙarshensu, wa'inda Allah baya son su, Allah ba zai yafe musu ba, Allah ba zai taɓa yafe wa zuri'arsu ba. An same su sun ba wa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam guba ya sha, wacce ita ce ta yi sanadiyyar shahadarsa. Ina so duk wanda ya saurari wannan bidiyon nawa ya tafi bincike ya aka yi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi shahada. Magana ta gaskiya, guba aka ba shi wacce ita ce ta zama silar shahadarsa. To, abin tambaya a nan guda ɗaya ne: da wa, da wa, da waye suka ba wa Manzon Allah guba? Wazifar da ta hau kanka daga lokacin da ka gano sunayen waɗannan mutane da suka kashe Manzon Allah, to wajibi ne duk girmansu a gurinka, duk darajarsu da kake gani, wajibi ne ka ji babu kai babu su, kuma wajibi ne ka ba su sitamfi da tabbacin shiga jahannama. Ba yanda za a yi wanda za su kashe Manzon Allah a ce mana wai Allah ya yafe musu, ba mu yarda da wannan ba. Ba yanda za a yi wanda suka kashe Manzon Allah su zama jagororin addinin Musulunci, ba za mu yarda da wannan ba. Ba yanda za a yi wanda suka kashe Manzon Allah su zama masu faɗa a ji a Musulunci, shi ma wannan ba za mu yarda da shi ba. Ba yanda za a yi maƙiya makasan Manzon Allah su zama su ne masoya makusantan Manzon Allah. Ya ‘yan uwa musulmai, da akwai lauje cikin naɗi a addinin Musulunci, da akwai Gurɓatattun ruwayoyi a addinin Musulunci, akwai karkatacciyar hanya a Musulunci, akwai wallalliyar hanya a Musulunci. Ya kamata duk wani musulmi ya tsaya ya yi tunani, ya nemar wa kansa wai yanzu wane Musulunci nake, kuma wa nake bi, kuma wa nake so, ina zan je, ina nake shirin zuwa. Ba gafalatan ake Musulunci ba, ba kuma da ka ake yi ba, kuma ba da jahilci ake yi ba, kuma ba da gani a danne ake yi ba. Da yawan mutane fa sun ga waɗanda suka kashe annabin nan a littattafai, sun san su, amma har yanzu suna ci gaba da son su, kuma suna ci gaba da bibiyar al'amuransu, har suke kare su ma. To mu dai ya Allah ka yi mana shaida, ba na ƙaunar duk wanda da sa hannunsa a kashe Manzon Allah, ba na son sa, ba na ƙaunarsa, kuma ya Allah ka mun shaida ina la'anta a gare shi, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya tsine wa zuri'arsa, Allah ya haɗa shi da masifar duniya da lahira. Allah kar ka tausaya masa, Allah kar ka taimaka masa, Allah kada ka ba shi abin da yake buƙata a rayuwarsa. Ya Ubangiji, da na da da suka aikata aikin, da na yanzu da suke goyon bayansu, da waɗanda suka gani suka yi shiru suka ce Allah ya yafe musu, da waɗanda suke cewa wal khaffu kada a bincika a sani a tsine musu, ya Allah duk ka haɗa su a cikin azabar da za ka yi wa makasa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, babu halittar da ta fi soyuwa a zuciyarka sama da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, babu wani makusancinka sama da Manzon Allah. Ya Ubangiji, ka tsine wa dukkanin waɗanda da sa hannunsu a kashe Manzon Allah. Ya Allah, kada ka bari su ga alkhairin duniya da lahira. Ya Allah, ka musu azabar da baka yi wa kowa kalanta ba. Ya Allah, sun taɓa wanda ka fi ƙauna. Ya Allah, sun kashe wanda ka fi so. Ya Allah, sun cutar da wanda shi ne lagonka. Ya Allah, sun azabtar da wanda da yardarsa kake yarda. Ya Allah, sun ƙulla wa wanda da shi kake ƙulla komai. Ya Allah, sun ƙulla masa sharri. Ya Allah, sun lalata Musulunci. Ya Allah, sun wargaza Musulunci. Ya Allah, sun rusa Musulunci. Ya Allah, ka rusa su kamar yadda suka so su rusa Musulunci. Ya Allah, ka wargaza su kamar yadda suka so su wargaza Musulunci. Ya Allah, ka tarwatsa nufinsu. Ya Allah, ka rusa aniyarsu. Ya Allah, ka hallakar da su. Ya Allah, ka ƙara nuna su a duniya kowa ya gane maƙiyan Manzon Allah ne. Ya Allah, ka yaye asirinsu. Ya Allah, ka tone asirinsu. Ya Allah, kada ka bar su su ji daɗin rayuwa da na da da na yanzu. Ya Allah, ina roƙonka dan alfarmar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka ƙara haskaka hasken gidan Ahlul Baiti. Ya Allah, ka ƙara nuna wa duniya ga waɗanda kake so. Ya Allah, ka nuna wa duniya ga waɗanda ka tsana. Ya Allah, ka nuna wa duniya cewa maƙiyan Manzon Allah maƙiyanka ne. Da wannan nake cewa muna miƙa ta'aziyyarmu a gurin Imamu Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imamu Hassan da Imam Husaini da Sayyida Zainabul Kubra daga baki ɗayan ahlul baitin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da malamai magada annabawa, masoya Ahlul Baiti, masoya Manzon Allah, masu faɗar abin da ya faru na haƙiƙa ba masu ɓoyewa ba. Wassalamu alaikum.